To fa, Bana ya fatattaki 'yan Kannywood gaba ɗaya. Malamai sun fara magana akan Iftihal Madaki. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wanda fa a yanzu ba wani kasafai yake yin Kannywood ba, ya fito inda ya fatattaki 'yan uwansa na masana'antar ta Kannywood, inda yake magana akan cewar yanzu kowace yarinya fa ta kama kanta, domin kuwa fa rayuwar nan mutuwa ake yi. Sannan ya ja hankalin manya-manyan 'yan Kannywood irin su Naziru Sarkin Waƙa da kuma Ali Nuhu, inda ya ce ya kamata su dai su zuba wa yaran ido, su dinga kallon su suna yin shooting, ba wai su dinga shiga fina-finai ba, domin kuwa fa yanzu gaba ɗaya in suka shiga ma fim ɗin ba kyau suke yi ba. Cewarsa. Masu sauraron, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ga idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Masana'antar Kannywood, wallahi mu gane Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu, shi yasa yake nuna mana alamomi da dama don mu gane. Amma akasari daga cikin mu ba ma fahimta, sai lokacin da abu ya zo ya caɓe kuma mu fito muna dan Allah dan Annabi. Rayuwa, wallahi rayuwa babu tabbas. Lokacin da tauraron ka yake ganiyar tashe, wallahi ka yi amfani da wannan damar, kada ka wulaƙanta mutane. Daga cikin Kannywood akwai wasu daga ciki waɗanda sun yi sharafinsu, sun yi lokacinsu, amma daga ƙarshe sun zo sun kamu da larura, har ma an zo ana neman taimako a gurin al'umma. Daga ciki akwai irin su Moɗa, daga ciki akwai irin su Baba Kalkuzu, irin su Hajiya Zainab Unguwar Rogo, irin su Hajiya Zainab Daɗin Kowa, irin su Malam na Ta'ala, da dai sauran waɗanda ban ambaci sunansu ba. Wayannan mutane tabbas sun kamu da larura wanda har an zo gabar da ana neman taimako. Wannan ya kamata ya zama mana wa'azi fa. Okay, daga cikin jaruman Kannywood akwai waɗanda tauraron su sun yi tashe na bala'i, amma lokaci ɗaya tauraron su ya zo ya dishashe, wanda ya kamata shi ma ya zama mana wa'azi, ya zama mana izina. Daga ciki akwai irin su Mai Dawayya. Duk wanda ya san Mai Dawayya, har yanzu a Kannywood babu wanda aka yi wa kyautan motoci irin Mai Dawayya. Ya yi sharafinsa, ya yi tashe sosai, amma yau ina Mai Dawayya? Akwai Ashiru na Goma, babban producer wanda ya yi manyan-manyan fina-finai a Kannywood. Kai, wannan producer ma an ce idan ya yi casting ɗinka a fim, baka isa ma ya kira ka a waya ba saboda izza. Sai dai ka zo ka zai liƙa sunan ku a jikin bango, idan ka zo ka duba da sunan ka a ciki, to kana cikin fim ɗin. Duk an yi wannan ya wuce, yau ya haukace. Yau idan ya ja ka sallah, sai ku yi awa 2 kuna sallan azahar. Idan ya ruku, sai ku yi minti 30. Ya zare, ya haukace. Ina Ashiru na Goma? Yau ina Ummi Nuhu? Kun gani, Ummi Nuhu ce ake hira da ita a Gabon Room kwanan nan, kowa ya gani, yayi trending. Yau ina Maryam Babban Yaro, Maryam Gidado kenan. Wannan baiwar Allah, akwai lokacin da muna fim a airport na restaurant, kowa ya san restaurant na airport akwai tsada, restaurant na airport akwai tsadan abinci. Sun ci abinci sun fito da su Sadiq Sani Sadiq, ni ma na shiga zan ci abinci, sai na ga Maltina, wanda ni na san yan fim yan uwanmu ne suka ci abinci a gurin. Da na ɗauki Maltinan nan na buɗe dan na sha, da ta dawo ashe Maltinan ta ne ta manta. Kun ga irin magana da ta faɗa mun, ta gaggaya mun baƙaƙen maganganu. Na ce mata, wallahi tallahi na ɗauka kun bari ne, amma ki yi haƙuri, bari a kawo miki wani Maltina. Talla gafara banza irin ka kaza, ta yi ta zagi na. Amma daga ƙarshe Sadiq Sani Sadiq ne ya zo ya wanka mata mari, ya so ni ne ma kuma na sake kwatanta. So duk wannan tana ganiyar lokacinta, tana ganin ita shegiya ce. Duk ba gashi an wuce ba, me Maltina? Yau ba gashi ba, dukanmu muna raye, kuma ina kallanta da wannan wulakancin da ta mun. To haka fa rayuwa take. Yau ina BMB Bello Muhammad Bello? Yayi sharafinsa, ya kawo jarumai da yawa masana'antar Kannywood. Yau yana ina? Yau ina Zainab Indomie? Zainab Indomie, kai rayuwa. Yau ina Zainab Indomie jama'a? Zainab Indomie fa ita ce zunzurutun tashen da ta yi. Akwai wani minista wanda yake ganiyar ministansa a lokacin, ina jin dan Nasarawa ne, dan Lafiya ne, yace zai aure ta, taƙi. Kun gani? To duk irin waɗannan, kun san makasudin yin wannan bidiyo nawa? Mamaki nake yi, wai kaga dan fim, dan Kannywood, ya san ka, kana da lambar sa, yana da lambar ka, ba zai zaka kira shi a waya so dubu ba zai daga wayar ka ba. Wai saboda me? Saboda shi shege ne, shi celebrity ne, kuma yana jin shi ai idan ya daga wayar ka ba mamaki damuwa zaka gaya mar, ko ka ce ya taimake ka da wani abu. And so what? Idan ka taimake shi sai me?
Raguwa za ka yi a cikin arzikinka? Ai babu kai babu morewa a arziki ma irin wani wanda ya san ka ya kira ka ya ce ga damuwarsa, in dai kana da halin yi kamar mana. Amma to wallahi ba sa daga waya. To na rantse da Allah, ku sani, kun ga wayannan mutane jarumai da na ambaci sunayensu, kuma ba ku wuce ku tsinci kanku a irin wannan yanayi ba. Wallahi tallahi, na rantse da Allah, mu ji tsoron Allah wallahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine malamai sun fara magana akan Iftihal Madaki. Bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wani malami ɗan masana'antar TikTok wanda dai ya fito yake ta maganganu akan fa abin da Iftihal Madaki ta aikata, inda yake magana akan cewar fa an yi masa sharing ɗin bidiyon nan, ya ɗauka fa ba ita bace, amma sai da ya nutsu ya duba sai ya ga ashe ita ce, inda dai ya mata wasu manya-manyan kalamai, inda dai yake ta masa nasiha, inda yake mata magana akan cewar fa ta ji tsoron Allah, domin kuwa yanzu rayuwar nan mutuwa ake yi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, a gare faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum. Na ga hankulan mutane da dama ya tashi, waɗansu sun cika da mamaki da ruɗani, saboda yarinyar da suka saba kyautata wa zato, kullum suna ganin ta cikin shiga ta kamala, hijabi sama har ƙasa, yanzu kuma sun ganta a cikin wani yanayi da ba su taɓa tunani ba. Sun ganta da wani mawaƙi a cikin bidiyo suna abubuwa na rashin dacewa wanda zallar fajirci ne da kuma fasikanci. Sai mutane suke ta mamaki, ya za a yi a ce yarinyar da kullum tana cikin hijabi ta zo ta aikata wannan barna? Kafin yanzu ban taɓa karo da yarinyar ba a cikin social media, har sai da abin ya faru aka min sharing na wannan bidiyo ɗin da ta yi na rashin dacewa da kuma ainihin shafin ta, nima na yi mamaki. Amma abin da nake so mutane ku fahimta shine, ganin mace kullum a cikin hijabi da shiga ta kamala, wannan ba shi yake tabbatar da cewa mutuniyar kirki ba ce. Amma babu shakka duk wadda aka ga a cikin hijabi da shiga ta kamala za a kyautata mata zato, domin ta bi umarnin Allah da manzo, ta ɗau mataki wajen sitirta jikinta. Wannan babu shakka siffa ce da ya kamata a ce kowace mace ta ginu a kai. Amma da yawan mata suna siffantuwa da shiga irin ta kamala a lokacin da suke ƙoƙarin aikata wata ɓarna. Mata da yawa suna shiga ta hijabi a gaban iyayensu da 'yan uwansu da mutanen unguwarsu kawai don su fita waje su ɓadda kama, su dinga ɓarna da fasadi a bayan ƙasa. Wata sai ta iya saka hijabi ta rufe fuskarta da jikinta tsaf take kama hanyar hotel. Wata sai ta saka hijabi ta sitirta jikinta tsaf za ta tafi joint ta kama shan shisha. To irin wannan matan da suke siffantuwa da siffa ta addini suke aikata barna makamanciyar wannan ko fiye da wannan, wala ku tanadi ranar da za ku gamu da Allah, me za ku faɗa wa Allah? Domin abin da ya zo shari'a daga cikin Alkur'ani mai girma, manzan Allah ya isar, ku suturta jikinku dan shi ne mutuncinku, dan ku tsira daga mutanen banza. Ke kuma yanzu wannan hanyar kika ɗauka wajen bayyana wa mutane ke mutuniyar kirki ce, kana daga baya ki je ki buya ki dinga aikata ayyuka na barna na fasadi wanda Allah baya so. Lalle mata ku kula. Shi yasa yake da kyau duk namijin da zai yi aure ka san wa za ka aura. Kada dan ka ga mace cikin hijabi da shiga ta kamala ya sa ka ji cewa lalle wannan mutuniyar kirki ce 100%. Kada ki ga mutum cikin shiga ta kamala ki yi tunanin cewa wannan lalle mutum ne na ƙwarai na gari. Bincike shi yake tabbatar da hali da ɗabi'a na mutum. Ina kira ga al'ummar musulmi, lalle mu kula, mu sani cewa ba komai ba ne ba idan muka gani a cikin midiya za mu na ɗauka kuma hankalinmu yana kamawa. Waɗansu kare ne da fatar kura, wani idan ka ga abin da za ta aikata za ka yi mamaki. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu dace mu yi ƙarshe mai kyau, kuma in mun zo mutuwa ya zama na cewa kalmar mu ta ƙarshe ta zama kalmar shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Bana ya fatattaki yan uwansa yan masana'antar TikTok da Kannywood, inda yake magana akan cewar fa yanzu kowace yarinya idan ta taso wai ita burin ta kawai ta shigo Kannywood, ko bata san menene a cikin Kannywood ba ko shine dai abin da yake magana akai. Sannan ya kira ga Ali Nuhu da kuma Naziru Sarkin Waka da kowanne daga cikin su fa ya kama kansa ya daina shiga Kannywood yanzu, domin ko fa sun riga da sun tsufa, cewarsa. Sannan kun ga yadda wani malami ya yi kira ga Iftihal Madaki da fa kada ta ƙara wannan bidiyo da ta yi a baya, inda dai kowa dai duk wanda bai san me ke faruwa da Iftihal Madaki ba, Iftihal Madaki wata yarinya ce wadda kullum ake ganin ta da hijabi a jikinta. To amma a Sati 2 da suka gabata Iftihal Madaki ta riga da ta ajiye wannan hijabi a gefe, ta je tana rawa da maza. To akan hakan ne dai shi ma malamin ne ya fito tufa albarkacin bakinsa inda yake mata nasiha. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.